Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da safiya, da fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya. Albarka da ke cikin wannan rana ta Laraba, Allah ka sada mu da ita, dukkan sharri Allah ka kiyaye mu da ya sadati. A ‘yan uwa, ga mu ɗauke da wannan babban sirri mai albarka. A insha Allahu, wato sirri ne mai ƙarfin gaske, a inda wajen game da magidanta ne insha Allahu. Ko kuma almajiri, ko kuma wato kai ko ma dai wane ne dai kawai. Insha Allah wannan sirrin zai mai amfani sosai da sosai. Wannan sirrin gashi nan da bayanansa da komai da komai, sai dai kurin a Hausa suna cewa waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Sai dai kurin ƙarin bayani da za mu yi muku a game da sirrin. Sakamakon shi sirri duk inda yake yana da buƙatuwar a yi maka cikakken ƙarin bayani a kansa. Insha Allah. Wannan sirrin sirri ne na wato samun abinci. In dai ka yi shi, abinci ba zai taɓa yanke maka ba insha Allah, ko a gidanka ko kuma a harkar makarantarka da kake yi, kai almajiri ne ko makamancin haka, ko neman ilimi ko makamantan da dai sauransu. Insha Allah in dai ka yi wannan aikin, to abinci ba zai taɓa yanke ma ba a kowane lokaci kake buƙatar abincin Allah yadda duk lokuta na da wato ciki yake buƙata, insha Allahu sai an samu abin da aka sa wa wannan cikin, cikin yardar Allah. Allah shi yake komai, shi ke kuma ba da dukkan komai. Allah da to kuma duk Allah ya ce a yi tawassali da ayoyinsa, kuma wannan ayar ce ta Alƙur'ani, wato inna laka alla tajua fiha wala ta'ri wa innaka la tazma'u fiha wala tadhi. Wato yadda ake wannan aikin mai albarka, ana samun ƙuli-ƙuli ne, ba rubutu ake yi ba. Ƙuli-ƙuli, wato wa'ansu suna cewa ƙarago kenan. Idan aka same shi, za a tofa masa kowane, za a samu ƙuli-ƙulin guda 41 ne, kowane guda ɗaya a cikin ƙaragon. Za a tofa masa inna laka alla tajua fiha wala ta'ri wa innaka la tazma'u fiha wala tadhi, a karanta ƙafa 19. Sai a tofa. Kowane guda ɗaya za a tofa masa. Misali ka samu, ka ɗauki guda ɗaya ka ce inna laka alla tajua fiha wala ta'ri wa innaka la tazma'u fiha wala tadhi, sai ka tofa. Haka sai ka tofa mai guda wato 19, sannan sai ka ajiye shi a gefe, sai ka ƙara ɗauko wani sai ka tofa. A haka sai ka gama da guda 41 nan. Idan ka gama tofa wannan, to shikenan, sai ka ɗauki wannan ƙaragon. To shi yadda ake sadakar ƙaragon shine, ana so kowane mutum ɗaya, kowane ƙarago mutum ɗaya za ka bawa. Sai ka samu yara ka raba musu ɗaya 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 ɗaya. Ba a so wani ka ba shi biyu. Kowane mutum ɗaya guda ɗaya za ka ba shi. Yauwa, haka aikin yake. Ko yara ko manya, duk wanda kurin aka samu in dai zai ci a ba shi. Haka wannan sirrin yake mai albarka. To insha Allah in dai ka yi yadda na faɗa ɗin nan, don Allah yadda abinci ba zai taɓa yanke ma a cikin gidanka ba, da izinin Allah. Kuma in kai almajiri ne, abinci ba zai taɓa yanke ma ba, cikin yardar Allah. Don haka ‘yan uwa sai a dage a jarraba wannan sirrin mai albarka. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarmu kuma ya ƙara mana ɗaukaka a cikin al'amuranmu. In Allah ya so yadda, muna nan tafiya da wani babban sirri mai albarka a cikin wannan ranakun daga nan zuwa ranar Asabar a cikin wannan gida mai albarka. In Allah ya yarda za mu kawo muku shi. Sirri ne wato na istihara. In Allah ya yarda za mu kawo muku ita a cikin wannan gida mai albarka. Don haka sai ku kasance da mu a koda yaushe, ku ci gaba da danna mana watan subscribe, ku yi mana sharing don ƴan uwa su amfana da kuma neman cikakken izinin sirrikan da ake saki a cikin wannan gidaje masu albarka. Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara a cikin lamuranmu. Allah ya albarkaci rayuwarmu, dukkan abin da ya shige mana gaba Allah ka sa mu fi ƙarfinsa. Bijahi Sayyidi Sadati. Ina muku fatan alkhairi. Na gode.